Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake ci gaba da kokawa bisa ƙarancin abinci da yawaitar mamayar yunwa, ɗaurarru a kurkuku da suka shaƙi iskar 'yanci na nuna ƙaunarsu ga ci gaba da zama a gidan gyaran hali, saboda ko ba komai sun ce akwai abinci. Wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta na ci gaba da kaɗa hantar mutane bayan da sama da yara almajirai 20 da suka daka wawa kan su ɗin wani ɗan wake da a zahiri bai wuce naira 200 ba. Za mu kawo muku ci gaban zantawarmu da Farfesa Sani Lawan Malumfashi, masanin zamantakewar ɗan Adam, wanda ya fara bayyana mana dalilan da ke jawo saki a ƙasar Hausa. Wani matashi ya hallaka mahaifinsa kan takaddama a kan naira 70,000. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu faro shirin da batun sarƙaƙiya da ta taso kan batun yadda aka yi tasarifi na wani fili mallakar kwamitin musabaka da ke unguwar Nasarawa kan titin Ahmadu Bello Way, jikin ɗakin karatu na Murtala Muhammad da ke nan Kano. Inda shugaban kwamitin amintattu na musabaka Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga ya yi mana dogon bayani kan yadda kwamitin ya samu wancan fili, wanda ya ce an same shi ne daga hannun tsohon gwamnan Kano marigayi Muhammad Abdullahi Wase. Amma daga bisani bayan gun ya daɗe ba a sarrafa shi ba, sai aka fito da wani tsari na yin yarjejeniyar PPP tsakanin wani kamfani da kwamitin, inda aka gina gidaje guda 38 a filin, bayan yi wa filin kimar kuɗi naira miliyan 400. A nan ne Magwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga ya ce bisa yarjejeniyar da aka yi da kamfanin an baiwa kwamitin musabaka gidaje guda takwas, shi kuma kamfani ya tashi da gidaje 30. Domin dai yin amfani da gidajen da zammar ci gaba da kulawa da musabakar da ake yi. Ga dai ci gaban wannan hira da muka yi da Malam Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga.
Yanzu haka kafin a gama ma wasu suka zo suna so su karɓa haya guda huɗu akan miliyan 5-5. Ga da miliyan 5-5 sau takwas za ta ba da kuɗi da zai yi musabaka. Musabakan nan abin da wasa ya hango an soma zuwa kansa. Shekaru 2 da suka wuce mun yi musabakan nan tun daga local government har state level. Mun zaga mun nemi ba mu samu ba, kuma ba a ba da kuɗin ba. Yaran a wannan shekarar ba a yi musu kyauta ba. Ɗin da suke bawa da shi za a dinga musabaka, an huta da nema a wurin wani ko gwamnati, kamar yadda mai girma wasa ya faɗa.
Masauraro, akwai tsagin da ke ganin su a fahimtar su suna da suka bisa yadda aka tafiyar da wannan yarjejeniya. Amma dai yau za mu tsagaita a nan sai ko a shirinmu na gaba. Yanzu kuwa sai batun halin ta'azzarewar rayuwa da hauhawar farashin abinci da makarancinsa. Inda har ta kai yanzu wasu mutane na zagayawa ƙauyuka suna sai amfanin gona, musamman ma dai gero tun yana tsaye su biya su jira lokacin girbi. Wannan matsala ma dai masana sun ce babban garari ne da zai ƙara jefa talakawa cikin ruɗani. Gefe guda kuma ga tarin matasa mada kakare da ba su da aikin yi sai gararan ba da sharholiya. Ga kuma matasa da su kuma suna da abin yin ma, amma yanayin da ake ciki ya sa abin ma ya gagara. Har ma wasu ke bayyana mana irin halin da suke ciki da kuma yadda babu ta fara raba musu hankali. Ga wasu daga matasan da muka zanta da su bisa yanayin da suke ciki.
Halin yau da muka tsinci kanmu da shi, matsayinmu na matasa wanda muke da ƙarfi a jika, Allah ya sani muna zuwa muna yin kasuwanci daidai gwargwado. Halin yau ne sai muka yanke shawara bara mu nemi aiki a kamfanonuwa. Yanzu da haka da nake ma magana daga Challawa muke, inda hanyar da za a taimaka mana a tallafa mana da wani abu na aikin yi wanda za mu fita mu je mu rinka samuwa ko ya yake, mu rinka dogara da kanmu.
Zuciyarmu ta fara irin mana tunanin wani irin abubuwa, ina za mu je ma inda za mu samu abin da za mu yi.
To Allah ya maganta, amma fa akwai aiki ja a gaban mahukunta wajen ƙoƙarin tsaurar tsaro da kuma sa idanu. A irin wannan yanayi da ake ciki ne fa wani faifan bidiyo ke yawo a shafukan sada zumunta inda aka hasko wani mutum da sanda kamar dai bafillaci a wata kasuwar ƙauye ya tsuguna ya saka farantin ɗan wake a tsakiyar kasuwa yana cin ɗan waken. Gefensa kuwa yara ne waɗanda da gani almajirai ne kuma ba su wuce shekara 7, shekara 6 zuwa shekara 10 ba. Sun masa ƙawanya suna matso shi a hankali kamar dai kura ta ga kare. Kuma miƙe wasu ke da wuya suka daka wancan raguwar ɗan waken da bai wuce ƙwaya 3 zuwa 6 ba wa wasu.
Wannan da wata 'yar manuniya ce da ke ƙara nuna halin fargaba da ake ciki a fannin arewacin ƙasar nan, kuma lokaci yayi da ya kamata a ce shugabanni a yankin za su zauna don kawo ƙarshen wannan matsala, domin fa tamkar wani abu ne yake kumbura, kuma idan ba an masa sakiya akan kari ba zai iya fashewa ya shafi kowa. Allah ya kiyaye mu. Tun tale-tale dai malamai magada annabawa ke ta buɗe littafi suna karanto mana cewar ƙarshen duniya akwai lokaci da zai zo ka ga har mutum rayayye yana kallon kabari yana cewar dama shi ne a cikin kabarin. Da yawan mutane sun tafi akan cewar an fara tunkaro irin wannan lokaci. Domin ko ba ka jin labarai, na san ba za ka kasa samun labaran yawan mutanen da ke rataye kansu ba a wannan yanki namu. Allah ya kiyaye, domin dai ba a faɗaɗa zance kan wannan batu ba. Amma ko da ba zo kan batun kabari ba, yanzu haka wasu ɗaurarin da suka kammala zaman gidan yari sun fara nuna kewarsu ga zaman gidan, suna masu takaicin fitowarsu waje don shakar iskar yanci. Kamar yadda aka sani dai, zaman gidan yari babu yancin walwala ko yawo, amma fa akwai gabza, wato dai abinci mai rai da motsi, kamar yadda hukumar lura da gidajen ke bayyanawa. To sai gashi kuma wasu ɗaurarin idan lokacin sakin su yayi, maimakon murna sai su fara takaici na tunanin yanzu fa idan suka bar gidan shi kenan sun daina samun abinci. SC Musbahu Lawal Kofar Nasarawa shine ma mai magana da yawun hukumar lura da gidajen yarin Kano. Ya ce suna ganin ikon Allah a yanzu, inda ƙiri-ƙiri za ga mutanen da ake saki amma sai su fara tunanin kuka maimakon su yi murna.
Ta ƙa'idar gidan ajiya da gyaran hali shine samar da abinci ga duk wanda ya shiga wannan gida. Abinci sau uku nan sai an ba mutum da safe da rana da daddare. Kwanan nan akwai mutumin da muka karɓe shi, an masa ɗaurin talala, zai tafi gida ya sadu da iyalansa da makamantansa, sai fashe mana da kuka. Aka ce me yasa ke kuka? Ya ce shi da ma an sani ɗaure shi aka kai shi gidan ajiya da gyaran hali domin zai samu abincin nan guda uku zai ci. Kaga wannan wani abu ne na ban mamaki. Haka zalika akwai mutumin da kotu ta sallame shi, akwai biredi da akan kawo mana na kyauta wanda sai ya fashe da kuka. Aka tambaye shi me yasa ke kuka, kada za ka yi murna yau ka sami yanci ka fita da gidan ajiya da gyaran hali? Ya ce a gidan ajiya da gyaran hali akan bashi abinci, kuma wannan biredi ya san ba za a bashi ba domin ya tafi.
To Allah ya magance mana. Yanzu kuwa sai batun yawan saki ko kuma mutuwar aure, inda ga alama mutane da dama ba su ji daɗin fashin baƙi da aka yi a baya ba, wanda a cikinsa Farfesa Sani Lawan Malumfashi ke bayyana cewar bayan ƙabilar Tanga, to ƙabilar Hausa ce ta biyu a saurin mutuwar aure a nahiyar Afirka. Inda wasu ke kawo makaloli da ke nuna cewar a jerin ƙasashen duniya Najeriya ce ta 12 a jerin mutuwar aure. Sai dai masu wancan misali sun cakuda abubuwa ne tsakanin ƙabila da ƙasa. Misali, idan ka ce ƙabilar Hausa, to fa kana nufin Hausawa na ko'ina a duniya, kuma kana magana ne akan Bahaushe kawai. Amma idan ka ɗora binciken akan Najeriya, to fa kana magana ne akan Hausawa da bare-bari da Yarbawa da Inyamurai da sauransu. Ka cire sauran Hausawa waɗanda ba a Najeriya suke ba, a wasu sassan duniyar suke. To kuma dai menene, a yau Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya bayyana dalilai da ke jawo saurin mutuwar aure a ƙabilar Hausa, ciki har da batun yadda tsarin mutuwar auren ke da sauƙi tsakaninka da matarka a ɗaki kuna hira cikin dariya ma sai ku kashe aurenku. Ga Farfesa.
Gashi da sanya aure amma kuma baya riƙe aure Bahaushe. Akwai dalilai da yawa. Akwai dalilai da suka shafi tattalin arziki, musamman a wannan lokaci na yanzu. Akwai dalili na biyu, yadda aka ɗauki auren. Bahaushe ya ɗauki aure wata hanya ce ta kawar da sha'awa. Al'adar Hausa ta fi ba maza kariya akan mata, kuma wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen mace-macen aure. Misali, idan aka yi aure mace ba ta haihu ba, mu a tamu al'adar laifin macen ce. Idan kuma tana haihuwar mata kaɗai take haihuwa, ita ma nan ta yi laifi. Namiji zai aure sau 10 yana saki sau 10 kuma ana bashi sau 10. Namijin da aka san baya riƙe mace, baya girmama aure, yau idan ya saki a cikin maƙota gobe za a ɗauko mace a bashi. Wannan shine dalili aure a ƙasar Hausa arha, saki a ƙasar Hausa mafi arha.
To Allah ya sa mu dace, da wannan kuma za mu tsahirta, ni ma na je na sha ruwa na barku da Aminu Bello Matawallen Minjibir, sarkin tallace-tallace. To madalla. Can kuwa daga jihar Ekiti, wani matashi ne ya hallaka mahaifinsa kan takaddama akan naira 70,000. Wakiliyarmu Asma'u Muhammad Sani tana da ci gaban labarin.
Lamarin ya faru ne a garin Ado Ekiti, inda 'yan sanda suka cafke wani matashi mai suna Matthew Ifeanyi, mai shekaru 38 da ake zargin ya hallaka mahaifinsa har lahira kan naira 70,000. Jaridar Daily Post ta rawaito cewa matashin ne ya baiwa mahaifin nasa ajiyar naira 70,000, amma a lokacin da ya buƙaci kuɗinsa a wajen mahaifin nasa, sai ya ce masa ya sai shinkafa ya kai gida kuma sun ci da ƙannensa. Lamarin da ya fusata wannan matashi ya kuma lallaɓa ya kwabɗe mahaifin nasa da ƙota. A yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar CP Alabi Ya nemi 'yan sanda da su dawo da wanda ake zargi zuwa sashen binciken manyan laifuka na shalkwatar 'yan sanda da ke Ado Ekiti domin faɗaɗa bincike a kai.
To Allah ya kiyashe mu. Daga kotun shari'ar musulunci da ke PRP kuma, shahararren mawaƙin nan Mai Dubun Isa da yanzu haka yake zaune a kurkuku. Ga alama ya janye kalamansa waɗanda su ne suka kai shi gidan gyaran hali. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Wannan sha'iri dai an gurfanar da shi a gaban kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tumar yunƙurin tada hankalin jama'a. Tumar da tun da fari ya musanta, hakan yasa aka aike da shi zuwa gidan gyaran hali, amma daga bisani a zama na gaba kotu ta ba da shi beli bisa cika wasu sharaɗai, amma hakan ba ta samu ba sakamakon rashin cika sharaɗan. Amma zaman kotun da ya gabata, lauyansa Barista Usaini ya roƙi kotu ta sauya wanda ake tuhuma wata kotu, amma mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya yi suka sakamakon hanyar da ya nemi hakan bai nema bisa ka'ida ba. A zaman kotun na yau, lauyansa ya shaida kotu cewar sun samu daidaito jagoran masu ƙara wato Malam Albakari Mika'il. Hakan ya sa kotun ta nemi a tabbatar mata da sulhun, hakan kuwa aka yi, an kuma zo gaban kotun an tabbatar mata haka, kotu kuma ta amince ta kafa musu kuma shaidun ikirari. Ta kuma sanya sharɗin ya daina irin waɗannan maganganu a kafar sadarwa ko a bainar jama'a ko kuma a cikin magoya bayansa, ta kuma sanya masa sharɗin shekaru 5, idan ya sake yi zai tafi gidan gyaran hali har tsawon shekara 2 ko kuma ya biya taron naira 300,000. Su ko masu ƙara kotun ta gargaɗe su da su ja kunnen magoya bayan su akan zaman lafiya. Bayan fitowa da kotun mun ji ta bakin jagoran masu ƙara Albakari Mika'il inda ya ƙarin haske kamar haka.
To aka zo kotu yau ka amince daga ai sulhu, kuma muka sa sharuɗan sulhu guda uku. Na farko ya janye kalamansa na baya, sannan kuma ya bada haƙuri, na uku kuma kada a sake samunsa da jawabai ko bayanai wanda ya shafi ɗariƙar Tijjaniya ga baki ɗaya.
Shi ma sha'irin wato Malam Usman Mai Dubun Isa ya yi bayanin jinye kalaman nasa tare da bada haƙuri akan abin da ya aikata a baya.
Kwanakin baya da suka gabata na yi bidiyo wanda nake bayani akan wato ainihin Shema Tijjani Mota da kuma Shehu Ibrahim Nyass, wanda hakan ya jawo mabiya suka ji basu ji daɗi ba. Mun janye wannan magana ta kama suna da kuma nuna hoto, kuma nan gaba duk wanda abin ya ɓata muna ba shi haƙuri akan ba manufanmu kenan da mu ɓata wa al'umma ba.
To Allah ya sa mu iya bakinmu. Kafin mai sallama, wata malamar makaranta mai buƙatar a yi mata addu'a Allah ya ji kan mahaifiyarta ta kawo tallafin naira 2,000, ta ce a nemi wanda ya cancanta mara lafiya a bashi. Saƙonki ya iso, Ubangiji ya ji kan mahaifanmu, Allah ya albarkaci zuri'a ya ƙaro arziki mara yankewa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai fama da lalurar mafitsara. Mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam ke neman naira 110,000 domin kulawa da lafiyarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Ibrahim Hassan, wanda shi ma mahukuntan asibiti ke neman naira 35,000 domin a ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma wata baiwar Allah wacce ita kuma ke neman naira 20,000 cikon kuɗin aikin idanu da za a yi mata. Ita ma ta ce tana roƙon bayan Allah agaza a ceci wannan ido nata. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Ballaji, sai kuma Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda shi ne ya sarrafa na'ura don sadan da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.